Mu ta farko a wannan fili ita ce mai suna 'Yan Talla, wadda ƙwararriyar 'yar wasan nan Fati Muhammad za ta rera mana ita.
Aye yaraye yaraye ayaraye yaraye aka zalale. Ni na yi sallama musulmi bayi gurin rahimi, na gaida su mahashimi manzo fiyayye. Ya ku ‘yan uwa, zo kusa a gaban ku zan durƙusa, don ba ni ce na isa kan ne da yayye. ‘Yan mata nake gayawa, zance nake faɗawa, saƙo nake isarwa ba tsalle-tsalle. ‘Yan mata, ku daina talla, fata ku tsai da sallah, sannan ku bauta Allah ba waige-waige. Lallai ƙarfi yau samari da yawa kamar na fari, wato ku daina zari ko janye-janye. Sannan talle-tallen siya da kuke a duk safiya, ke ƙara sharholiya da barin iyaye. Lallai ne ki je karatu a aji ki yo rubutu, in babu su ba batu a cikin ƙawaye. In dai babu ilimi bera ba ki hau mikami, ba kya zama muhimmi a cikin ƙawaye. Sannan sai ki yi hankali zance cikin dandali, sai dai a zo dakali a gaban iyaye. Lallai kar a ce zo ki ji ki taho kina rangaji, wai kin gashi Alhaji da kuɗi a kaye. Ƙarshe za ki zo ki ciki zunubi yawan alhaki, kullum kina yin haki da ciki a ɓoye. Sannan kin ga ran haihuwa kin zo kina ɗimuwa, kuma ki zan mutuwa a gaban iyaye. Sannan ga shirin lahira ba shan ruwan kausara, sai dai ki sha makura da yawaita tsalle.
Cire zalali. Aye yare yare aka cire zalali.
To, mun gode Malama Fati. Masu kallo, na tabbata dai Fati ta burge ku. To, amma kar ku manta, Hausawa sun ce idan ana dara, fidda uwa ake yi. Saboda haka ga shahararren ɗan wasan nan, wato Tahir Muhammad Fage, ya zama da dotar tsaraba wa ita tsumagiya. Don haka sai mu bi Tahir mu je mu sha kallo gashi can. Bismillah.
Ya jama'a kuma saurara a bisa gabacin gada nainiya. Aya jama'a kuma saurara a bisa gabacin gada nainiya. Allah wuce baraka mai rahama, mai yin kyauta da yawan ni'ima, gurin ka nake neman shirya. Sannan ga Rasuli na kama kafa, na ɗau himma kuma na da kufa, Muhammadu ɗai ni shi na biya. Haba jama'a kuma saurara bisa gabacin gada na tsara a cikin ladabi da yawan kunya. Wannan duniya kwai mamaki, yawan zunubi, ɗaukan haƙƙi, sannan ƙazafi da yawan ƙarya. Mutane sun cika yin giba, wannan hali na su ba riba, a wato dai sun kauce hanya. Yawan hasada da yawan sharri, rawan kwaɗayi da yawan buri, ba a nazari ba tsinkaya. Mutanen wannan zamani suna da ɗabi'a mai muni da halayya ta rashin kunya. Idan da kuɗi a aljihunka, mutane na riƙa raɓarka, suna nuna ma soyayya. Idan kwatalauci ya hauka, mutane na rinka kyamarka, suna kyara ba soyayya.
Ya watse, ƙiyayya ta cika ta batse, kowa duka ya kauce hanya. Mu tuba abun mahalicinmu, mu gyara dukan halayenmu, mu tsarkake dukkan zukatanmu, mu kare haƙƙi na iyalanmu, mu gyara gida da mu, domin haka shine tarbiyya. Mu tuba abun mahalicinmu, mu gyara dukan halayenmu, mu tsarkake dukkan zukatanmu, mu kare haƙƙi na iyalanmu, mu gyara gida da sana'onmu, don yin haka shine tarbiyya. Haya jama'a kuma saurara bisa ga babin da nake niyya.
Allahu Akbar. To masu kallon mu, kun ji da Tahir Muhammad Fage ɗauke da waƙa mai tattare da wa'azi a ciki. Don haka kafin mu ci gaba, ina so Allah in kirawo shugaban Mandori Enterprises, wato Ibrahim Muhammad Mandori, ya zo ya amsa mana wasu wasiƙu na masu kallon mu. Don haka, yallaɓai, bismillah.
To madalla Hajiya Saima Muhammad. Masu kallon mu, na buƙaci na amsa wasu daga cikin tambayoyin masu ko kuma saƙonni na masu kallo irin fina-finanmu wanda suke aiko mana da ɗimbi ko in ce dubban wasiƙu domin yabo da gamsuwa da irin fina-finan da suke gani daga wannan kamfani na Mandawari Enterprises. Kamar yadda kuke ganin tilin takardu a gabana, wannan kaɗan ne daga cikin irin wasiƙun da masu kallo suke aikowa. Wato akwai wasiƙa daga hannun wani washi Salihu Ibn Umar. Na so in fara da wannan bawan Allah saboda kamar yadda watakila masu kallo za su iya gani, ya rubuto min wasiƙar shi da rubutun ajami, wanda irin wasiƙun da nake samu ita ce ta farko da na fara samu wadda aka aiko min da ajami. Wannan bawan Allah mutumin Bauchi ne, kuma a cikin wasiƙar tasa yake nuna wato ya ji daɗin shirye-shiryen da muka yi, musamman ma shirin Aisha Ki Yarda da Ni, wato fim ɗin da ake kira Ki Yarda da Ni. Yake cewa ina da suna da abota, ya kuma ji daɗi da irin fim ɗin da aka yi, ina kuma isar da gaisuwa ta ga iyalina da kuma ita kanta Aisha. To Malam Salihu Ibn Umar, ina fata ka ji wasiƙarka, kuma ita Aisha na tabbata za ta gani daga can gidanta, kuma a madadinta ina ce maka na gode. Akwai kuma wani babban masoyina wanda ake kiran shi Muhammad Waisu, wato unguwar Nasarawa ko kuma UNG Nasarawa, wato akwatin gidan waya ce 47 Gamawa, jihar Bauchi, Najeriya. A cikin wasiƙa yake nuna cewa ina da sha'awa ta irin abubuwan da muke yi, kuma yana da fatan zai kawo min ziyara wata rana domin gani da ido, wato kuru-kuru da ake cewa ganin annabin makauniya. Bayan shi akwai wani bawan Allah mai wata wasiƙa mai ban sha'awa wanda mai suna ake kiran shi Babangida Hamza, nake tsammani dai haka suna yake a rubuce. Shi Babangida Hamza wato yana da adireshi kamar haka, yace Inkiya Abdulkadir Hamza, Katsina, wato Radio and Television Services Katsina, KRTV. A wannan bawan Allah yace baya kallon wasan kwaikwayo, amma saboda yawan tarasa da mutane suke yi suna nuna ma cewa shine Ibrahim Mandawari, shi yasa yake ganin ya kamata ya tsaya kalli fina-finan, ma'ana ana ganin ya yi kama da Ibrahim Mandawari. Ya aiko da hotunansa guda biyu, kuma idan Allah ya sa ya bani izini To zan nuna masu kallo wannan hotuna wanda har kyauta akan yi masa a cewa to an ga Ismaila na Aisha, duk da yana turjewa ya ce shi ba shi ba ne, amma kuma dole ya haƙura wani lokaci yake ansa. To ya aikon da gaisuwa da wasiƙa. Ina fata abokina mai kama da ni, wato Babangida Hamza, ka ji wannan wasiƙa kuma na gode. Akwai kuma wata yarinya mai neman albarka wanda ake ce mata ko Jalila Abubakar ne, amma dai ga adireshin ta lamba 3 Ciyaki Street, Sani Mai Nage, Sabon Titi, Kano. A farkon wasiƙa take ce "Dearest Ibrahim". Dearest watakila ko makusanci kenan ko kuma masoyi, amma dai daga cikin wasiƙar akwai inda ta ce, "My main aim of writing this letter is to praise you and let you know that you are a very good actor and keep it up." Ma'ana ina so in yaba maka kuma nuna ma cewa kai ƙwararren ɗan wasan kwaikwayo ne kuma ka ci gaba da nuna ƙwarewa. To wasiƙun da yawa, amma kafin mai sallama zan wato karanta wasiƙar wani bawan Allah, Yusuf Muhammad Adamu, wanda yake malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano. Ya ga shirinmu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, ya yaba matuƙa da gaske, ha yake nuna cewa wato wannan fim wato ya nuna tunani da basira da fasaha wajen gudanar da shirya shi. Yana fata za a riƙa nuna fina-finai irin wannan, wato irin su fim ɗin da ake kira na Gwamna Ƙa'ida. A nan nake ganin zan ɗan dakata. Wasiƙun da yawa, amma dai masu kallo da suke rubuto mana wasiƙu, ga wani fili ya samu wanda nake ganin za mu riƙa saduwa ta hanyar wasiƙun suna aikowa ana ba su amsoshi. Sai dai waɗanda ba su ji nasu ba, muna fata za su yi haƙuri. A nan zan mai da ku wajen Hajiya Saima Muhammad domin ta ci gaba da kawo mana shirye-shirye. Salamu alaikum.
To masu kallon mu, kafin dai mu ci gaba ga wasu 'yan saƙonni.
Malam Habibu, lafiya?
Ina fa lafiya. Daga banki nake, suka min wulakanci.
Bara ka je?
Ina magana bara. Yan kuɗin da nake ajewa, na je zan tsakura suka shanya ni kamar kayan wanki.
To kukanka ya ƙare. Zo mu je waje Community Bank. Ka gani ko?
To ai ni kuwa daga yanzu ba ni da ma'ajiya sai bankin Waje Community Bank.
A Waje Community Bank muna da sukunin karɓar kuɗin ajiya komai yawan su, ciki ko tsaba, daga ko'ina a faɗin ƙasar nan. Da asusun ajiya daga ₦200 akan kashi 5%, sai asusun cinikayya daga ₦10,000. Yi amfani da bankin al'umma Waje Community. Muna nan a lamba 10 kan titin IBB, Kantin Kwari. Waje Community Bank.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Kamar yadda kuka sani, ga nan na yi tattaki da kaina na je na samu 'yan wasa na fim masu haɗa fim na home video, wanda na san kuna kallon su cikin akwatunan talabijin ɗinku ko da yaushe. Sannan gani da 'yan wasu tambayoyi da nake son zan yi musu, wanda na tabbata ku kanku masu kallo kuna son ku ji ko ku tambaye su wannan tambayar. Saboda haka gashi na zo muku da tambayar musamman, zan tambaye su, su ba ku amsa da bakin su. Saboda haka zan fara da Hauwa Ali Dodo, wadda ku fi sani da Biba. To Hauwa Ali Dodo, a matsayinki na sauraron taurari, kina da burin daina wasan kwaikwayo ko da kin yi aure?
Jama'a, salamu alaikum. Ni dai a hakikanin gaskiya, in har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa na samu miji ne aure, to insha Allahu ba ni da sha'awar na ƙara yin fim. Saboda gaskiya ni ra'ayina shine na yi kulle. Matar kulle ko ako ba za ta fito ta yi fim ba. Na haka ni ra'ayina kenan. Salamu alaikum.
To mun gode Malama Hauwa Ali. Tambaya ta biyu a nan ita ce akan Ali Nuhu, wato yaro mai tashe. Shin a ina ka koyi rawa da waƙa? Bismillah Malam Ali.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka. A hakika waƙa da rawa ba wata makaranta na je musamman na koyi su ba.
Wato ni kaina tashi na yi, na tsinci kaina cikin shauƙin wa'annan abubuwa, kuma da yake harkar da nake ciki tana buƙatar wannan waƙa da rawa, sai na saje da masu yin, sai sa mutane suke gani kamar zama ne na koya, amma ba zama ne na koya ba. Assalamu alaikum.
To mun gode Malam Ali. To jama'a masu kallo, kun ga dai ga Ali nan ya muku bayanin inda ya koyo rawa da waƙa. Saboda haka sai tambaya ta ta uku akan Shehu Hassan Kano, wato Tindirki. Me yasa 'yan wasan kwaikwayo maza da mata ba sa aure a junansu?
Masu kallon mu, salamu alaikum. Hajiya, wannan tambaya taki tambaya ce babba ba karama ba. Amma kafin in baki wannan ansa taki kai tsaye, ina so in nuna masu kallon mu ko masu sha'awar jin amsar wannan tambaya cewa shi dai aure nufi na Ubangiji kuma babbar kaddara ce. Ba za mu ce 'yan wasan kwaikwayo ba sa auren junansu ba, domin akwai misalai daban kamar kashi biyu wanda na sani zuwa uku wanda suka nuna cewa 'yan wasan kwaikwayo ne suka auri junansu. Wataƙila masu kallon mu za su so su ji misalan nan a ina ne. To a gaskiya fi sabilillahi ba a Kano ba ne. Muna da masaniyar cewar a 'yan wasan kwaikwayo sun auri junansu a jihar Kaduna tsakanin Malam Ibrahim Buba da Hajiya Rabi Musa. Wayannan 'yan wasan kwaikwayo ne kuma wasan da ya haɗa su suka yi aure. A bayan wannan akwai wani ɗan wasa a Plateau, jihar Plateau, wato Jos kenan, Malam Sani Ma'azu, wanda shi ma matarsa 'yar wasan kwaikwayo ce kuma harkar ta haɗa su kenan har Allah ya sa suka yi aure. A mu a nan Kano babban burinmu ne da sha'awarmu da kuma addu'a da muke a kowane lokaci Allah ya kaddaro da wannan al'amari ya zo Kano. Ba mu ce ba ma auren junanmu ba, amma idan Allah ya kaddara ya shirya za mu ci gaba da yi kuma masu kallo za su gani. Salamu alaikum.
To mun gode Malam Shehu. Amma mu ma ai mun fi son mu auren a tsakanin mu 'yan wasa. To Allah ya sa da addu'a da kai ta zama gaskiya. Sai tambaya ta ta huɗu, wato akan Halima Adam Yahaya. Yaya kika ji a ranki lokacin da aka ce ke ce kika ci gasar jaruma ta ɗaya, wato best actress a gasar 'yan wasan kwaikwayo ta Arewa? Malama Halima, bismillah.
Salamu alaikum masu sauraron mu da kallon mu. To a hakikanin gaskiya ni dai a wannan lokaci da aka ce ni na zama jaruma ta ɗaya a wannan lokaci, gaskiya tunda na fara harkar fim babu ranar da na ji daɗinta kamar wannan. Tunda koyaya naɗi yake in aka ce an naɗa ka komai ƙanƙantarsa, gaskiya yana da daɗi. Saboda haka na ji daɗi kuma na yi wa Allah godiya. Allah kuma ya kawo wata shekarar wata ita ma ta karɓa kamar yadda na karɓa.
To Malama Halima, mun gode madalla. Muna fatan kuma Ubangiji Allah ya sa ki ƙara ci a gaba ko wani ya ci. Muna taya ki wannan murna. Sai tambaya ta ta biyar akan Tahir Muhammad Fage. Me yasa kullum kake fitowa a mai ƙarfin tsiya a cikin shirin fim? Bismillah Malam Tahir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, na ji daɗi wannan tabbayar da kika yi min. A gaskiya fi sabilillahi darakta shi yake bani wannan matsayi in fito a mai ƙarfi. Kuma ganin cancanta da kuma iyawa shi yake sa ake ba mutum role ɗin da ya fi dacewa da shi. Kuma ba za ka zama jarumi ba sai in har ka iya duk abin da darakta ce ka yi. To wannan shine kawai dalili.
To mun gode Malam Tahir. Amma mai yiwuwa a gani na ni magani nake kamar ka cancanci mai ƙarfin ne shi yasa ake baka kan. To tambaya ta ta shida ita ce akan Fati Muhammad Marainiya. Gaske ne kina son Ali Nuhu da aure? Bismillah Malama Fati.
To, salamu alaikum yan kallon mu. A gaskiya tsakanina da Ali Nuhu mutane suna ɗauka soyayya ce, to ba soyayya ba ce. Mutunci ne da zumunta. Amma muna abin da zan iya cewa ni dai ana su da suke ɗaukan haka, idan sun ga hakan ya fiye musu to sai su ringa mana addu'a kai. Amma ni Ali Nuhu ne a gare ni ba soyayya ba. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. To Malama Fati, tunda dai mutane suna yawan miki wannan tambaya, Ubangiji Allah ya sa haka din ne. Ya kasance auren kin san mun fi son ai tun daga shi an ce ya kamata mu riƙa yin aure a junanmu.
To masu kallon mu, sai tambaya ta ta ƙarshe. Ita ce akan Ibrahim Muhammad Mandawari, wato Madugu uban tafiya. Me yasa ake ce maka ɗan wasan kwaikwayon da baya tsufa? Muna son mu ji wannan labari. Yau muna son mu san wannan kalma me take nufi. Bismillah, Malam Ibrahim.
Masu kallon mu, salamu alaikum. A zancen ɗan wasan kwaikwayon da baya tsufa ba yana nufin cewa Ibrahim a karin kansa baya tsufa ba. Duk mutumin da Allah ya halitta sai ya tsufa. Na tabbatar wanda ya kalli shirin Aminu Mijin Bose ya san cewa yanzu shekaru sun tura. To amma gaskiyar magana shine ni na mai alfaharin da cewa acting ɗina ina daidai da kowane irin zamani. Domin mun yi a stage, mun yi a talabijin, mun zo kuma Allah kawo zamanin bidiyo, kuma muna yi, kuma duniya tana yi da mu. Wannan shi yasa wasu suke cewa ɗan wasan kwaikwayon da baya tsufa, ma'ana wanda yake kullum daidai da zamani. Salamu alaikum.
To, mun gode Malam Ibrahim. Daɗi da kai ku iya magana. To masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin wannan tambayoyi namu. Kuma da ƙarshe kun ji abin da madugun namu ya ce. To, ina muku fatan alheri masu kallo. Assalamu alaikum, a sha kallo lafiya. To masu kallon mu, masu iya magana dai sun ce in te daga daga na ƙure kasha kashi. Saboda haka yanzu ni da kaina zan fito wannan fili na isar da wani saƙo zuwa ga 'yan uwana mata. Ni sunana Saima Muhammad, saboda haka sai ku biyo ni jama'a ku sha kallo.
Marmaza marmaza zanen yan uwana, sai ki saurare kan batuna. Ni dai sunan Allah zani zana, sannan sai manzo sayyidina. Na yi shiri don burge mijina, wato an gona sahibina. Ya tafi aiki ni ko sai in zauna, don kare haƙƙin mai gidana. Sannan girki zan zauna in tsara, duk kayan abinci na gyara. Tattasai tumatir har da nama, kwalbar mai nanan zani soma. Kayan girki komai ya wadata, duk nawan wanki na yi tsafta.
Shinkafa dankali in sun nuna, sai in zuba sauran ƙanana. Ga kwai ga ganye sai in yanka, kabeji karas babu shakka. Wannan girki ba na son in daina, dan ɗebe kewar mai gidana. Sai in wanka kwalliya in tsala, dan haskawa shi sahibina. In ya dawo tabbas zan yi murna, sannu da zuwa ya mai gidana. In karɓo kaya riga in ninke, har takalmansa in wanke. In kawo ruwan sanyi in bashi, in kawo abinci gaban shi. Sauran mata lallai sai su koyi, ƙarfi halayen nan na gwari. Marmaza marmaza zonan ‘yan uwana, sai ki saurare kan batuna. Marmaza marmaza zonan ‘yan uwana, sai ki saurare kan batuna.
To jama'a, ina fatan dai na ɗan burge ku. To amma kada ku ce ban kai jahilci. To masu kallon mu, ina da wani babban albishir da zan yi muku. Wato yaron nan mai tashe, Ali Nuhu kenan, zai zo ya cashe muku wata irin rawa da waƙa ta musamman da muka kunso don ku. Saboda haka ku biyo ni ku sha kallo.
Daina tunanin giya. Ya Rabbi Ubangiji gwani mai ƙasa mai sama, mai dama na hauni, Rabbana kai mana rahama, kai ni'ima wasi'a ta zamto kuma da'ima, ba wata wata gardama, mu sha madara ko zuma a aljanna gaba ɗaya. Dukkanin talikai a fadarka muke bara, mun daga hannu muna biɗa kai mana gafara, mun yi hushu'i zuwa kuduri ba bandara, tun daga nan duniya zuwa ranar lahira ka yafe mu gaba ɗaya. Mun yi salati gurin ma'aikinka Muhammadu, domin shi ne ga talikai duka sayyidu, sannan kuma mun kaɗaita Allah alwahidu, mun yi shahada gare ka sarki almajidu, abin bauta kai ɗaya. Suna yi nufi na goge duk wani mai shan giya, mai yin cinikin ta koko mai son kurɓar giya, mai tambele yana ta faman yin tankiya, lallai ya kasa ya nemi gun Allah ya fiya tun daga nan duniya. Inda ka sha ta ba mutuncin don ya zube, dan ko a gidanku babu kima duka taɓare, duk wani zancen ka babu mai ɗauka hira ne, babu amana gun ka girma ko kankani cikin kowace safiya. Yau ka zama jinnu hankali domin ya gushe, ba a fahimtar ka tun da mamuriya ta dashe, babu ido ai ganin ka hasken dan ya kashe, ga wata tafiya kana ta yi gwiwa lankwashe cikin kowace rariya. Gara magunka babu tsoka sai jijiya, babu kibatun da gashi duk kayi kashin wuya, ga suma ga jikinka tarin annakiya, ga tari yayyawa rashin ƙoshin lafiya, ka zama tsirgagiya. Yara in ka taho suna yi maka dariya, in sun jefe ka sai kana yi musu zulliya, ko wai ma ka fara ihu da kwaramniya, wai kai alubin ka ai kana neman kariya, ka dinga ashariya. To nai roƙe ku dukkanin 'ya'yan shan giya, wannan aikin yawaita sabo da ma'asiya, lallai ku guje shi don ku tsirautar hawiya, kar ƙoshin lafiya ya sa ku yawan fariya cikin wannan duniya.